San ka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini dan Fadima ba. Yana hanyar zuwa ga Ƙofa birni na Ali, a tare da shi ya taho da.
To, masu kallon mu, mun sake dawa. Muna fatan kuna nan kusa da abubuwan kallon ku, ba ku yi nisa da su ba, domin mu ci gaba da sauraron wannan bayani da shi malam ya ɗauko mana. A makalla, kuna bayani dangane da abin da ya shafi wato maganganun Abdullahi bin Umar. To, muna fatan za a ɗora daga inda aka tsaya.
To, Malam Sa'idu, kafin komai za a haska mana sunan littafin da muka nakalto maganar da ta gabata. Tarihul Islam na Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman al-Zahabi, wafatinsa shekara 748. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Lubnan, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1990, 1987, da bugu na farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 5, shafi na 8. A wannan zaman na zaɓi in rinka kawo abubuwan da Zahabi ya kawo ne, musamman da ya zama mashayar shi mashayar Ibn Taimiyya ne, kuma mafi yawa ita matsala ɗin abin da ya shafi a sahabbai sun ba Imam Husaini alaihi salam shawarar kada ya fita, sun fi rawaja da kuma magana akan abin da ya shafi abin da shi Ibn Umar ya faɗi.
Haka ne.
Wannan a dunkule, a taƙaice, Malam Sa'idu.
Na'am, gafata.
Kamar yadda na yi ishara da nuni kafin mu tafi cewa masu kallon mu za su iya kansu Alƙalanci.
hukunci. Haka ne, gaskiya, tunda suna da hankali su ma.
Cewa gaske Wannan abin da Ibn Taimiyya ko Salafiya Wahabiyya suke ƙoƙarin rawajawa da nuna ma al'umman musulmi cewa manya-manyan sahabbai ma ba su yarda da aikin da Imam Husaini alaihi salam ya yi ba saboda ya saba ma ma'aunai na shari'a, za mu ga cewa la, ba ko ɗaya daga cikin waɗannan sahabban da suke tabbatar da wannan. Dukansu su suna ba da shawara ne, in sahhat ta'bir, ga cewa lalle Imam Husaini alaihi salam zai zama shahidi ne a ƙarshen rayuwar shi, wa illa ba dan suna ba da shawarar cewa wani aiki ne da zai yi da ya saba ma ma'aunai na shari'a.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Malam Sa'idu, illa kawai akwai buƙata akan zantukan da suka ce Ibn Umar ya faɗi mu yi ta'aliki. Sai dai kafin mu yi ta'aliki, mafi yawa in kana magana akan sahabbai ko ɗaya daga wani cikin sahabbai, za a yi ta kawo ma cewa ai as-sahaba dukansu udulun adalai ne. Za a kawo ma cewa su suna cikin khairul qurun.
Wani gurin ma a ce mubashirina fil janna.
Za a kawo ma cewa Radiyallahu Anhum wa radu anhu.
anhu. Haka ne.
Za a wani lokaci a ce ma duka 'yan aljanna ne. 'Yan uwa masu kallon mu, waɗannan mukamai ɗin abin da suke nunawa shine cewa waɗannan sahabban la aƙalla ba za su yi abu a bisa son rai da ganganci ba. Wannan idan muka ɗauka ma dukkan sahabbai waɗannan ruwayoyin da ayoyin suke magana, la aƙalla ƙarshen abin da za mu tabbatar su ne adilai. Amma adalci daban, abin da suka faɗi kuma ya zama ya yi daidai da waƙi'u da nafsul amri daban. Ba 'yan uwa masu kallon mu, abu biyu ne. Wani lokaci akan cuci al'umma da waɗannan, sai a ce kar ka yi magana. La, mutum saboda mutum yana zama adili, mutum yana adili ba shi yake nuna duk abin da ya faɗi sunan shi daidai ba. Ƙarshen abin da za mu iya cewa lalle wannan abin da ya faɗi ba a bisa son rai ya faɗi ba, kuma gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi uzurin shi. Amma wannan abin da ya faɗi daidai ne, ya dace da abin da Allah yake so ko bai dace ba, waɗannan mukamin gabaki ɗaya ba sa tabbatarwa. Wa illa akwai buƙatar mu ce waɗannan sahabban ma'asumai ne, ba wani kuma da yake faɗin su Ibnu Umar ma'asumai ne. Saboda haka ni bahasina ba wai son rai yayi zan yi magana akan muƙaddara ya faɗi wai a bisa son rai ya faɗi ba. Ba kuma ina cewa ba adili ba ne, ba ina cewa ba ɗan aljanna ba ne, ba ina cewa baya daga cikin sabiquna lallala.
Bahasinmu shine wannan abin ya dace da ma'aunai da Allah subhanahu da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu ko bai dace ba?
Haka ne.
Zaman shi adili daban, zantukan shi su dace da ma'aunai daban, ba su da wani alaka, yan uwa. Saboda haka ni bahasi na ba maganar wai yayi sako ba ne ko yayi ganganci ko gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi wuta walala. Bahasi ne tsakanin yana da wata mahanga, Imam Husaini alaihi salam yana da sabanin wannan mahangar.
Haka ne. Kowa yana da tashi.
Wanne ne mahangar shi ta dace da ma'aunai na shari'a? Ra'ayin Imam Husaini alaihi salam ne ya dace da mahanga ta shari'a ko ra'ayin Ibn Umar?
Musamman ma bayanin da kuka yi cewa masu kallo su yi hukunci.
Kaga akwai buƙatar
Tunda kowa yana da hankali da tunani da Allah ya bashi da zai iya mayyazewa da kanshi.
zai iya mayyazewa. So wannan ba wani bahasi ne na adalci ko rashin adalci ba, ko son rai ko rashin son rai, ko dan wuta ko dan aljanna ba. La, bahasi ne wannan abin ya dace da waqi'u da nafsul amri ko bai dace ba. Wallahi mu ba wakilan Allah ba ne bare mu ce Allah ga wanda zaka sa aljanna, ga wanda ba za ka sa shi aljanna ba. La la, yau Allah wannan aikin Allah ne.
Na'am.
Tambaya ta asasi an ba wani mai shakka bayan da za a yi Ibn Umar ya ce ma Imam Husaini kakanku ya zaɓi lahira, saboda haka ba za ku taɓa samun duniya ba, ya zama Imam Husaini alaihi salam ya ƙyale bai ce ma Ibn Umar komai ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko dai Imam Husaini ya nuna mai ya san da wannan hadisin kuma ga abin da ya sa, ko kuma la, Imam Husaini ya nuna mai yanzu ka sanar da ni wannan hadisin.
Sosai kuwa.
Wanda kuma hankali yana hukunta cewa manzan Allah ya gaya masu Imam Husaini wannan hadisin ya fi kyautuwa da dacewa da ya gaya masu Ibn Umar shi. Saboda Ibn Umar baya daga cikin waɗanda aka haramta ma shugabancin. Me yasa manzan Allah zai gaya ma Ibn Umar amma su Imam Husaini alaihi salam ba su da labari?
Gaskiya, wato kamar an yi abu ba a maudu'in shi ba.
Kaga bayan da za a yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haka. Saboda haka wannan hadisin da Ibn Umar yake so ya gaya ma Imam Husaini, idan ya tabbata al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗe shi, kaɗan Imam Husaini ya san da shi.
Haka ne, kuma shi Imam Hussein ai ya fi kusa da manzan Allah ko fiye da shi.
Shi ma ai ya faɗi.
Shi ne.
Fa innaka bad'atun minhu.
To ka gani.
Kaga su ya kamata ya gaya mai Ibn Umar za mu samu wannan shugabancin ko ba za mu samu ba. Amma menene Imam Husaini alaihi salam ya bashi amsa? Idan ka bibiyi littattafan tarihi, musamman na mabiya iyalan gidan Annabi, za ka ga cewa sun kawo cewa lalle Imam Husaini ya bashi amsa.
Haka ne.
Idan muka duba, za a haska mana wannan ibara ɗin a littafi mai suna Muthirul Ahzan, shafi na 41, Nasihatu Abdullahi ibn Umar lil Husaini alaihi salam. Yake cewa bayan Ibn Umar ya gama faɗa mishi, faqal: ya Abdullah, amma alimta anna min hawani duniya ala Allahi anna ra'sa Yahya ibn Zakariya alaihi salam أهدي إلى بغي من بغايا بني إسرائيل؟ أما تعلم أن بني إسرائيل كانوا يقتلون ما بين طلوع الفجر إلى طلوع الشمس 70 نبيا، ثم يبيعون ويشترون كأن لم يصنعوا شيئا، فلم يعجل الله عليهم بل أخذهم بعد ذلك أخذ عزيز مقتدر ذي انتقام. ثم قال له: اتق الله يا أبا عبد الرحمن ولا تدعن نصرتي. Wannan marubucin littafin a Shekul Jalil yake cewa bayan Ibn Umar ya gama yi mai Imam Husaini alaihi salam zantukan da Sha'abi ya nakalto, yake cewa shi Sha'abi din ya ƙara da cewa Imam Husaini bayan ya kawo mai wannan hadisan da abubuwan da ya faɗi, Imam Husaini ya ce mishi: ya Abdullah, baka san cewa duniya ba ta da wani kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba?
Da har ya kai cewa kan Yahaya ɗan Annabi Zakariya an ba menene? An yi kyautar shiga karuwa.
Subhanallah.
Me yasa zan fita neman wannan abin da bata da kima, bata da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala?
Wannan gini akan ma in har da gaske ne hadisin kenan.
Eh, kaga cewa menene, me yasa zan fita a kai? Yace baka san cewa Banu Isra'ila ba tsakanin bullowa alfijir, ketuwa alfijir da bullowar rana sukan kashe annabi 70, kuma su fita kasuwa su yi saye da sayarwarsu kamar ba su aikata komai ba. Wannan yana nuna duniyar ba ta da kima, ba ta da daraja. Wa illa da tana da kima da daraja, da Allah bai bari ana kashe annabawa a ciki ba. Sannan da a mutum ya fita a kashe shi aibi ne, da Allah subhanahu wa ta'ala bai bari aka kashe annabawa ba. Ni yanzu da zan fita a kashe ni, har kana wa wanda za a kashe ban kwana, wannan ba sunan shi mushkila ba. Kafi na annabawa da yawa an kashe su.
Ba yau aka fara ba.
Ya ce kuma da Allah da aka kashe su, Allah bai gaggawar kama su ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen al'amari menene? Ya kama su. Sannan yake ce mishi, ka ji tsoron Allah ya Aba Abdurrahman, kada ka kuskura ka zama baka daga cikin waɗanda za su taimake ni a wannan aikin da zan yi. Wannan shine abin da ya dace. Kada'an Imam Husaini alaihi salam dole ya bashi amsa.
Dole ne, saboda tun da shi Imam Husaini masumi ne mai yankan hanzari misali.
Akalla wannan wasu za su iya cewa mu muka yarda ma'asumi ne.
To muƙaddara.
Yawwa, ai kaga
shi tun da ya ce shi Imam Husaini zai hita ne domin me? Domin wani aiki na islahi. To ai tun daga nan ma zai fara kenan ko kan shi wannan Abdullahi bin Umar ɗin ko?
Sosai mana malam, abin da yake ce mai Kuma ya kamata a ce dalilan da ya kawo dalilai ne da za mu iya ɗora su a ma'aunai na shari'a mu karɓe su.
Ya yanki hanzarin shi shi ma. Haka ne.
Wanda ni ba ina cewa tabbas Ibn Umar ɗin ya faɗi ba, musamman da ya zama akwai ƙila wakala ina ya haɗu da Ibn Umar, ya haɗu da Imam Husaini. Malaman tarihi sun kasa tabbatar mana guri ɗaya da ya haɗu da shi. Ƙadarul mutayaqqan shine ƙad'an ya haɗu da shi. Amma me haƙiƙanin abubuwan da Ibn Umar ya faɗi, khulasa ɗinsu da a taƙaice su ne iya waɗannan abubuwa ɗin da kuka ji na nakalto a iya bincike na. Wannan a ina wannan magana ta zo? Za a duba Muthirul Akhzan, Ibn Nama Alhalli, Ja'far ibn Muhammad, tarihin wafatinsa shekara ta 841, ba bugun madarasata Imam Mahadi alaihi salam ne, watsawarta ne kuma mu'assasa tana Iran ne, kwam shekara ta 1406, ɗaba'a ta uku, shafi na 41.
No.
Idan muka kalli wannan, za mu iya cewa abin da ya shafi cewa Imam Husaini alaihi salam zai fita saboda neman cewa manzan Allah ya ce ba za su samu duniya ba, Imam Husaini alaihi salam ya ba Ibn Umar amsa a dunkule wanda yake ishara da nuni da cewa ba neman duniya zai fita ba. Duniyar ba ta da kima, ba ta da daraja a gurin Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bari ana yin bayin Allah makusanta a gurin shi irin wannan aiki. Wannan na farko. Na biyu, mu zo mu kalli tarihi. Da gaske ne iyalan gidan Annabi ba wanda ya taɓa riƙa shugabanci? Idan ba wanda ya taɓa riƙawa, har duniya ta tashi ba wanda zai taɓa riƙawa?
Shine wannan tambaya ce.
La aƙalla kuwa yadda Imam Mahadi dan wane ne?
Dan manzan Allah ne.
Imam Mahadi zai riƙe duniya ko ba zai riƙe ba?
Zai.
Idan Imam Mahadi zai riƙe duniya, da gaske ne Alkhatam ya faɗi wannan maganar ko bai faɗi ba?
Zai zama ƙarya ne.
Idan ma ya faɗi, wannan maganar yake nufi ko akwai wani abu daban da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake nufi wanda ba wannan ba? La aƙalla Mahadi, kowa yarda Mahadi zai bayyana. Sai dai la aƙalla ka ce kai ba a haife shi ba a gurinka.
Kuma bi ittifaƙin Shi'a da Sunna.
Kowa da kowa, har da Salafawa.
Kuma zai riƙe duniyan a kowa da kowa.
Zai cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci.
Haka ne, har da ma wanda ba musulmi ba.
Suna fatan cewa menene, akwai wani munji da zai zo ya ceci al'ummar Annabi.
Shine.
Su wannan da gaske ne a can baya ba wanda ya taɓa riƙawa, har duniya ta tashi ba wanda ya taɓa riƙawa? Idan wasu sun taɓa riƙawa, idan manzon Allah ya faɗi wannan hadisi kada'an, abin da suke ƙoƙarin su nuna Ibn Umar ya faɗi ba shi manzon Allah yake nufi ba.
Sannan yanzu dan Allah dan Annabi sai mu ce yanzu an khalifanci ya zama mulki. Sauran waɗanda suka gabata me suka yi?
Haka ne. Yanzu kama kuna so ku yi mana isbati, tabbatar mana da cewa kenan ba zai yi a ce ba manzon Allah a daidai lokaci guda ya ce ya yi waccan magana ta Abdullahi bin Umar ba, sannan kuma a daidai lokaci guda ya ce Imam Mahdi zai bayyana, zai riƙe duniya ga baki ɗayanta, zai shugabance ta.
Ko da manzon Allah ya yi waccan magana, abin da suke nuna cewa Ibn Umar ya kafa hujja saboda shi, ba shi manzon Allah yake nufi ba.
Na'am.
Manzon Allah yana nufin wani abu ne ko da ya faɗi, wanda baya da wani alaƙa da wannan.
Gaskiya ne.
Wannan na farko. Na biyu, wala Allah wani zai iya ce muna, amma ai akwai hadisin yadullahi ma'al jama'a.
Haka ne.
Kuma a daga cikin istidlalin da za mu iya cewa wani zai iya fitowa daga zantukan Ibn Umar akwai wannan cewa me yasa Imam Husaini ba zai yi haƙuri ya kasance inda sauran al'umma Annabi suka kasance ba? Sai mu ce wannan na farko, a maganar da shi aka nakalto daga Ibn Umar, ba abin da yake nuna cewa mutane sun yi ijima'i akan shugabancin Yazidu.
Gaskiya ne.
Cewa yi su jira, idan an yi ijima'i su yi haƙuri saboda yadullahi ma'al jama'a. Idan ba a yi ijima'i ba, shikenan sun samu abin da suke so, sai su kawar da Yazidu. Wannan Ibn Umar yana ba su damar za su iya yin aikin su ne ko ba yana ba su ba? Illa kawai shi a mahangar shi, idan ya tabbata ya faɗi, su yi haƙuri su ga ina mutane za su bi.
Haka ne.
Kafin Imam Husaini mutane ba su yi ijima'i akan shugabancin Yazidu ba. Bayan shahadar Imam Husaini ma mutane ba su yi ijima'i akan shugabancin Yazidu ba. Wannan abin da Salafiya, Wahabiyya suke rawwajawa cewa shugaba ne da al'umma sun yarda da shi, tatsuniya ce da bata da tushe, bata da asasi. Suwa suka yi ijima'i? Suwa?
Shi ne abin tambaya.
Suwa? Wannan na farko. Amma me yasa Imam Husaini ya ƙi yarda ya zauna? Saboda akwai abin da Imam Husaini alaihi salam ya hango wanda kada'an tare da dukan girmamawa, wanda Ibn Umar bai hango ba, wanda muga kaddarawa idan Ibn Umar ya faɗi, mu ba muna cewa lalle dole ya faɗi ba ne, lala, malaman tarihi suka ce ya faɗi. Cewa Imam Husaini alaihi salam in ya zauna, zaunawar Imam Husaini bai yi komai ba zai iya zama hujja a gurin mutane, sakamakon rashin motsin shi mutane su zo su yi ijima'i akan Yazidu, saboda za a ce ka kai dan manzan Allah ne, eh, dan manzan Allah ai bai yi komai ba. Wani zai ce to mu wa me za mu yi?
Kowa ya zauna.
Saboda haka rashin aikin Imam Husaini shi zai samar da wannan ijma'in har a zo ana ce muna yadullahi ma'al jama'a. Shi kuma Imam Husaini alaihi salam baya so a samu wannan ijma'i din da har za a zo ana ce ma mutane yadullahi ma'al jama'a, duk mutumin da ya saba ma mutumin da mutane suka zaba a kashe shi ko wane ne. Ko da wannan hadisin manzon Allah ya faɗi, baya aiki akan Yazidu, saboda Yazidu jama'a ba sa tare da shi. Lokacin da Imam Husaini ya yi aiki, kamar yadda Ibn Umar yake tabbatarwa, ba a yi ijma'i ba.
Wanda masu 'yan tsirarin ma da suke tare da shi wani abu suka bi da kuɗi da sauransu, ko ba haka ba?
Kaga akwai buƙatar Imam Husaini ya zauna har a yi ijma'i. Shi kuma Imam Husaini yana so ya hana aukuwar ijma'in ne. Na zauna ne ijma'i zai auku.
Kenan shi ma inda ya yi shiru shi ma ya bi kenan.
Ya bi mana. Kuma al'umma istinba yanzu kamar Ibn Umar da bai yi komai ba, me suke cewa? Ai ƙoƙarin ake yi a nuna shi ma ya bi. Ai Ibn Umar bai da matsala da Yazidu, illa dai hanyar da aka zaɓi Yazidu ne bai yarda da ita ba. Wanda shi kan shi a hanyar da aka zaɓi Yazidu, la aƙalla taujihi da bayanin da Salafiya suke, bai yarda da ita ba. Yaushe aka samu yadullahi ma'al jama'a? Wannan abu na farko, Malam Sa'idu. Abu na biyu, muƙaddara cewa yadullahi ma'al jama'a, cewa da gaske yadullahi ma'al jama'a. Ba laifi a haska munan hadisi ɗin nan saboda ya zama ya bayyana. Akwai hadisai masu dama da suke nuna yadullahi ma'al jama'a. Yake cewa an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha la yajma'u ummati aw qala ummata Muhammadin ala dalala wa yadullahi ma'al jama'a wa man shadda shadda ila nari. Wannan hadisin yake cewa daga Ibn Umar, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al'umma ta Ko kuma al'ummar Muhammad ba za ta taɓa haɗuwa akan ɓata ba. Hannun Allah yana tare da al'umma ne, kuma duk wanda ya rabu da al'umma zai tsinci kanshi a cikin wutar jahannama. Tambaya ta asasi, muƙaddara an yi ijima'i a lokacin Yazidu. Mun tabbatar babu ijima'i, amma muƙaddara an yi ijima'i. Menene ma'anar yadullahi ma'al jama'a? Me ma'anar jama'a a wannan hadisin? Yana nufin mafi yawan mutane, ko mafi yawan sahabbai, ko mafi yawan mutanen Madina, ko mafi yawan mutanen Makka, ko mafi yawan mai duk abin da ka ga dama ka sashi ka faɗi shi yake nufi. Amma ko menene, ka san Imam Husaini alaihi salam yana cikin jama'a ɗin. Idan ka ce mutanen Madina su ijma'in su shine hujja, Imam Husaini mutumin Madina ne ko ba mutumin Madina ba ne?
Mutumin ta ne.
Idan sahabbai ne ijma'in su hujja, Imam Husaini sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Idan ahlul baiti ne ijma'in su hujja, Imam Husaini ahlul baiti ne ko ba ahlul baiti ba ne?
Shi ne.
Idan malamai ne ijma'in su hujja, Imam Husaini malami ne ko ba malami ba ne?
Masani.
Babu Imam Husaini ya aka yi aka yi ijma'i? Wannan idan mun ɗauka ummati da manzon Allah ya ce, yana nufin waɗannan.
Haka ne.
Wala Allah wani ya ce la, ba duka ake nufi ba, mafi yawa ake nufi. Sai in ce mafi yawa, in ka koma a Alkur'ani mai girma, za ka ga duk lokacin da Allah ya faɗi mafi yawa, wace irin siffa yake ba su?
Ta zargi.
A haska muna wannan ayoyi, za ka ga akwai ayoyi masu yawan gaske da Allah ya magana aktharuhum la yu'minun walakinna aktharahum la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun wala tajidu aktharahum shakirin wama wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin وما يتبع أكثرهم إلا ظنا ولكن أكثرهم لا يشكرون وما يؤمن أكثرهم بالله أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا وما كان أكثرهم مؤمنين بل أكثرهم لا يعقلون كان أكثرهم مشركين بل كانوا يعبدون الجنة أكثرهم بهم مؤمنون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون وإلى آخر القائمة.
Subhanallah. Ga sunan da yawa. To akramakallah, shi wannan zai zama kenan misali yanzu ga aya ita tana ta zargi.
Duk lokacin da
Shi kuma wancan hadisin ya ce kaza misali. Ya ce tana da su jama'an, ya yabi taron jama'an misali. Wannan kuma zargi suke. To ya kenan?
Yawa, shi yasa nan malamai suke cewa jama'a da manzan Allah yake faɗi ba wai yana nufin mafi yawan mutane ba. Bari Allama Albani ya yi muna bayani me wannan hadisin yake nufi.
Duk da yake dai abin da ya ɗan rage mana bai wuce minti 5 ba haka.
La mushkila, a haska muna ibara Allama Albani zan karanta.
Na'am.
Yake cewa law faradna anna adada sahaba fi zamanin ma hum mujtami'una fi makanin ma mi'atu sahabi mathalan wa turihat mas'alatun bayna aydihim فاختلفوا على قولين، نفترض أن 99 صحابيا كانوا على رأي وصحابيا واحدا كان على رأي آخر، فهنا يمكن أن نتصور أن الصحابي الحق معه والصحابة الآخرون الخطأ معهم.
Na'am. To.
هنا يصدق قوله صلى الله عليه وسلم: لا تجتمع أمتي على دلالة. فلما كان من الثابت عندنا أن الترجيح بالأكثرية ليس ترجيحا، فإذا يمكن أن يكون الحق مع الأقلية والخطأ مع الأكثرية. فلو كان الحق مع الأكثرية ما اجتمعت الأمة على ضلالة، ولو كان الحق مع الفرد فكما يقول ابن عباس: الجماعة من كان معه الحق ولو كان واحدا. Allama Albani yake cewa idan muka kaddara cewa sahabbai za su taru a wani guri a wani zamani, mu kaddara sahabi 100 su taru a wani guri, sai a kawo wata matsala a tsakaninsu, a ce su faɗi ra'ayinsu.
Na'am.
Sai su yi saɓani zuwa gida biyu. Ya ce muƙaddara kashi 99 su ɗauki wani ra'ayi, mutum ɗaya daga cikin sahabi ya ɗauki ra'ayi ya saba musu. Ya ce a nan za mu iya kaiwa ga natija cewa wallah wannan sahabin shi kaɗai shi yake da gaskiya, ko da ko 99 sun saba mishi. Sannan mu kai ga natija cewa menene, waɗannan sauran sahabban su 99 duka akan kuskure suke. Kuma wannan bai saba ma abin da manzon Allah yake cewa la tashtami wa ummati ala dalala ba yadullahi ma al jama'a ba. La, bai saba ba, saboda jama'a da ummati a nan ba yana nufin aksariya ba. Me yasa Allama Albani yake? Saboda abin da ya tabbata a gurin mu aksariya, mafi yawan mutane, dan mutane sun tafi akan ra'ayi, yace wannan ba hujja bane. Mafi yawa su tafi akan ra'ayi baya mai da wannan ra'ayin daidai. Yace saboda haka zai iya yiwa gaskiya tana tare da akalliya, waɗanda ba su da yawa, kuma mafi yawa sun yi menene? Kuskure.
Allama Albani yake faɗin wannan.
Allama Albani yake cewa saboda haka idan gaskiya tana tare da mafi yawa, zai zama al'umma ba su taru akan bata ba. Idan kuma mutum ɗaya ne a cikin sahabban ya zama shi yake da gaskiya, ya ce kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa dama aljama'a man kana ma'ahul haqqu, da manzon Allah yake cewa yadullahi ma'al jama'a, wace irin jama'a? Ibn Mas'ud, Albani ya ce man kana ma'ahul haqqu, wanda gaskiya take tare da shi shine jama'a, walau kana wahidan, ko da mutum ɗaya ne, ko da mutum ɗaya ne. Wannan a ina ya faɗi? Fatawa Sheikh Allama Nasiruddin Albani fil Madina wal Imarat, wanda jama'a hawa rattabaha Amr ibn Abdul Mun'im Salim, bugun Alkahira, ɗaba'a ta farko, shekara ta 1427, wanda ya daidai da 2006, shafi na 47. Wannan a gurguje, a dunkule, ta'aliƙin da za mu iya yi. Mujaddadan ina ƙara faɗi, wannan ta'aliƙin, yan uwa, baya da wani alaƙa da cewa wai sahabbai duka adilai ne, yan aljanna ne, Allah ya yarda da su. Duk wannan jawabin nawa baya inkarin wannan. Illa mu bahasin mu shine da gaske cewa abin da aka nakalto Ibnu Umar ya faɗi ya dace da ma'aunai na shari'a ko bai dace ba. Wannan baya nuna ba adili ba ne, baya nuna ya yi son rai, baya nuna ɗan wutar jahannabi. Lala, waɗannan mukaman da darajojin a muhallin su, amma abin da ya faɗi ya dace da lauhul mahfuzu ko bai dace ba, ya dace da waƙi ko bai dace ba, ya dace da nafsul amri ko bai dace ba. Wannan shine bahasi. Amma adili ne, yana da daraja, ɗan aljanna ne, wannan duka a muhallin shi. Wannan a dunkule, a taƙaice, a takaitar takaitawa. In kuma kafirci ne irin faɗin wannan maganar, ku ɗaura ma Allama Albani a kai. Bal ma Allama Albani a cikin wannan littafin ya ce baban Ibnu Umar ma ba zai yi a ce din ra'ayin da ka yabi ba ka bi shi. A cikin wannan littafin ya
Kuma gashi ya yi mana fassarar me ma'anar jama'a.
Yawa, cewa yadullahi ma'al jama'a ba yana nufin wai duk inda mutane suka yi ba shikenan ka bi su, yadullahi ma'al jama'a. La, al jama'a man kana ma'ahul haqqu.
Kuma sannan hankali zai iya hukunta a ce misali muƙaddara ma tana nihin jama'a ɗin mutane masu jama'a masu yawa da suka tafi kan wani ra'ayi misali. To yanzu Imam Hussein ya zaɓi wata matsaya, ya tsaya a matsayin da aka sani nashi misali na hadisai na falalolin shi, a ce yanzu kenan shi zai ta wuta misali, wa iyazu billah.
Minni wa ana min hanya ta da hanyar Husaini iri ɗaya ne. Saboda haka dukkan sahabban su taro su saba ma Imam Husaini, saba mishi baya da kima da daraja a gurinmu, saboda dalili baya taimakon ra'ayinsu.
Haka ne, akar makalla. To za mu je, ko kuma in ce za a buɗe waya kenan don ba masu kallon mu dama na ƙarin bayani ko kuma abin da ya shafi tambaya ko makamancin haka.